Albishirinki, goro ƙawata, fari ko ja? Fari dai ƙawata, ina jinki. Kaka ta ce mun su mama sun amince, kin ga yanzu zan iya kiran shi. Eh ƙawata, don Allah da gaske? Haba ƙawata, kin sani da gaske nake mana. Kai, amma na ji daɗi ƙawata, na yi farin ciki sosai. Ai na fi ki farin ciki ƙawata. Yanzu me kike ganin za a yi? Ai kawai abu guda zaki, ki ɗaga waya kawai ki kira shi domin ki sanar da shi, na san zai farin cikin haka. Allah kuwa ƙawata? Sosai ma yanzu kuma. To shi kenan ƙawata, bari na kira shi na sanar da shi.
The one trumpet.
Hey, yau ina cikin farin ciki, Allah na gode ma. Gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ka abokina zai sha labari. Hey! Assalamu alaikum abokina, ya kake? Amin wa alaikum salamu abokina, barka da zuwa, da fatan kai ma lafiya. Lafiya kalau, na kana cikin farin ciki sosai yau. Me ya faru yanzu yanzu ko? Wallahi kai dai abokina, taho zauna ka ji, akwai labari. To shi kenan, gani abokina, ina jin ka, bani. Hey, albishirinka abokina. Goro abokina. Fari ko ja? Haba abokina, fari dai. Malliya ta kira ni jiya. A haba dai abokina, da gaske? Wallahi ke dai bari in ce, misalin ƙarfe 9 na dare ta kira ni ina kwance. Wallahi kawai sai na ga kiranta. Iye, haba, gaske na ganga cikin nishaɗi. To faɗa man dai in ji. In ji dai ko minima. Wallahi lafiya kalau, kuma wallahi ta bani amsa. Ita ma ta amince, tana matuƙar sona. Yawwa, masha Allah abokina, dama abin da muke so kenan. Shi kenan yanzu da sai soyayya. Kai dai bari, wallahi akwai soyayya. O ba wallahi abokina, kai. Ha, baka ga yadda ka isko ni ba? Na gani wallahi. Ha, ai ni ina shigowa ne isko kana shan waƙar soyayya. Kuma na ga kana cikin farin ciki, ni san da akwai magana. Kuma gashi ta tabbata. Don haka ku shirya, akwai biki, za a sha biki. Kai, bikin Sanusi MSB. A akwai, a bari kawai. Gaskiya kam za a sha biki abokina. Amma abin da nake so da kai abokina, to yanzu fa yarinyar nan tana matuƙar son ka. Kuma kai ma na san kana matuƙar son ta. Don haka ka riƙe amana. Kada ka ji, kada ka gani, jita-jita kada ka ɗauka. Kuma ka san mace rauni gare su mata. Ka yi haƙuri, duk abin da za ka ga ta yi ma, ita za ta ga kamar ta yi daidai ne. Sai ka yi haƙuri domin ka san mata yadda suke. In kuma ka yi haƙuri, gaskiya za ka ci nasara. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar ku tare. Kuma Allah ya sa muna raye za a yi mana tare. To shi kenan abokina, na gode sosai. Insha Allahu ba zan ba kunya ba, zan riƙe ta amana saboda na san cewa shi so wani abu ne na daban. Ina dai fatan alkhairi kuma Allah ya bar mu tare ni da ita. Ina godiya abokina, shi yasa ina alfahari da kai Nura. To shi kenan, ba damuwa. To amma dai yanzu ɗan saka mana waƙa mu ɗan dance saboda yau ana cikin nishaɗi, ka gane ai. Eh, kuma haka ne fa. Bari in sake ta yanzu mu sha kiɗi. Amma kana ganin wanda za mu sawa, wani mawaƙin za mu sa? Aha, kai kawai sa mana waƙa Oga Diwa. Aha, a yan dai waƙa soyayya ta irin wannan yanayin, kawai sa mana ita, ita muke buƙata. To shi kenan yanzu nan kuwa.
Ke bakunci gare ki zan zama mafici, maganin takaici zan sa ki ki dinga bacci.
Imana, imana.
Farin ciki.
Oga Diwan yayi. Na yi gamo a soyayya mai suna karki sani rana. To, ya yi kyau ya soyayya, na yadda lalle gaskiya kin faɗa. Ina ma kika sani, kai gaskiya ina son shi sosai. Allah ko da zan samu dama kawai dai bishi. To ki faɗa mana. Zan gaya miki amma ba yau ba.
To shi kenan, tunda ba za ki gaya min ba ko? Ba damuwa, sai wata rana din. Yanzu dai ya kika gani, ya kamata na kira shi ya zo gidanmu ko? Domin na kwan biyu ban gan shi ba. Haba, dakata, karki ba da mu mana. Ce maki aka yi haka abin yake, ki bari kawai ya neme shi da kanki. Haba, kina son ki ba da mu mata. To shi kenan, kawai dai na kusa na gan shi ne, kuma ban sani ba zai kira ko ba zai kira ba. Ki kwantar da hankalinki, zai kira ki kowane lokaci, kin ji? Zai kira ki da kanshi. Kin ga daga nan sai ki gaya mai lokacin da kike da dama, sai ku haɗu ko? Kuma haka ne fa, to shi kenan, ba damuwa. Na yi haƙuri. Haba, ko ke fa? Kin ga zai kira ki da kanshi insha Allah. Amma kin san wani abu ƙawata? Gaskiya ina baki shawara ki riƙe amana. Kin san amana fa ɗaya ce. Kuma ki sani lamarin su fa ba guda ba ne. Don Allah ki riƙe shi amana. Kin ji? Kada ki sa yaudara a zuciyanki ko kaɗan ne. Ni fa ƙawarki ce, kuma kin san dole ne na gaya miki gaskiya. Ko da wuya, ko da daɗi, ko ba daɗi, dole ne na gaya miki, domin ko ke kika gaya mun zan ɗauka. Ki riƙe shi amana ɗaya tal, don Allah. To shi kenan ƙawata, na gode sosai, insha Allahu zan riƙe shi amana. In Allah ya yarda, na gode ƙawata. Na sani so ba wasa ne ba. Wanda ya so ka, ka so shi, kuma kada ka watsa mashi ƙasa a ido ko ka yaudare shi, saboda gaba ake wa gudu. Ko ba a yi maka ba sai a wa ɗiyanka. Na sani ƙawata, na gode sosai, insha Allahu zan kula. To shi kenan ƙawata, kin kyauta sosai, shi yasa kike matuƙar burge ni, kina ɗaukar darasi. Ba damuwa, yanzu ya kamata mu wuce gida ko? To shi kenan, ba damuwa ƙawata, mu je. Ok, to shi kenan. A, sai na ji kamar wayan ki ce ke ringing ko? Eh, kukan alert ne, bara na duba na gani. Iye, kuma shi ɗin ne fa. Ya ce mun, "Baby na, dan Allah ki yi haƙuri, yau ina son mu haɗu in ba damuwa." Iye, kin gani ko? To ki mai mishi da amsa mana. To shi kenan. Baby na, ba damuwa, na yi kewanka sosai. Za ka iya zuwa in an jima gidanmu, ba ka da matsala. To ya kika ji ƙawata? Wannan yayi? Yawwa ƙawata, wannan fa yayi sosai. Kin burge ni, kawai yanzu mu tafi. Shi kenan, mu je ko? Aha, mu je.